رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki, inda muke karatun littafin Ahkamul Jana'iz a kowace ranar Asabar, yanzu kuma da Lahadi da Litinin. Yau Asabar, 7 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A satin da ya wuce mun fara karatu ma yantafi'u bihil mayyitu, abin da mamaci yake amfani da shi cikin abin da masu rai suke aikatawa. Mun karanta wasu daga cikinsu, muna abu na huɗu. Za mu tashi shafi na 217. Al-awwal, an Aisha radiyallahu anha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأول، عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قال: إن أمي افتلتت نفسها ولم توص، وأظنها لو تكلمت تصدقت، فهل لها أجر إن تصدقت عنها ولي أجر؟ قال: نعم، فتصدق عنها.
Babu akhrajahu al-Bukhari. أخرجه البخاري.
أخرجه البخاري ومسلم ومالك في الموطأ والنسائي وأبو داود والنسائي وابن ماجه والبيهقي وأحمد، والسياق للبخاري في إحدى روايتيه، والزيادة الأخيرة له في الرواية الأخرى، وابن ماجه وله الزيادة الثانية، ولمسلم الأولى. الثاني، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن سعد بن عبادة أخا بني ساعدة توفيت أمه وهو غائب عنها، فقال: يا رسول الله، إن أمي توفيت وأنا غائب عنها، فهل ينفعها إن تصدقت بشيء عنها؟ قال: نعم. قال: فإني أشهدك أن حائط المخراف صدقة عليها. أخرجه البخاري وأبو داود والنسائي والترمذي والبيهقي وأحمد، والسياق له. الثالث، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أبي مات وترك مالا ولم يوص، فهل يكفر عنه أن أتصدق عنه؟ قال: نعم. أخرجه مسلم والنسائي وابن ماجه والبيهقي وأحمد. الرابع، عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن العاص بن وائل السهمي أوصى أن يعتق عنه 100 رقبة، فأعتق ابنه هشام 50 رقبة، وأراد ابنه عمرو أن يعتق عنه ال50 الباقية. قال: حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبي أوصى أن يعتق عنه 100 رقبة.
أن يعتق عنه.
أن يعتق عنه 100 رقبة، وإن هشاما أعتق عنه 50 وبقيت عليه 50، أفأعتق عنه؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لو كان مسلما فأعتقتم أو تصدقتم عنه أو حججتم عنه بلغه ذلك. وفي رواية: فلو كان أقر بالتوحيد فصمت وتصدقت عنه نفعه ذلك. أخرجه أبو داود في آخر الوصايا والبيهقي والسياق له وأحمد ورواية الأخرى له وإسنادهم حسن.
Tayyib. Mun karanta satin da ya wuce abubuwan da ke isa ga mamaci waɗanda masu rai suke yi mai. Wa zai tuna muna abubuwa guda huɗu muka karanta? Wa zai tuna muna na farko daga nan gefen dama? Wa zai tuna muna abu na farko da ke isan mamaci daga masu rai? Bismillah. Sai ka buɗe baki. Menene? Addu'a da mamaci da wanda ɗan shi yake mai, ko? Ko ɗan shi ko wani mai gado ne, ko? Haka ne? Sha. Bismillah, haka ne? Bismillah. Na? Sallah ta azhar da ta la'asar? Dukkanin ku ba ku ansa ba. Bismillah. Tashi, zamna. Game da kawai da zamne. Bismillah. Ta yi tsaye. Addu'ar da musulmi suke mai, ba addu'ar da ƴan uwan shi suke mai ba, addu'ar da musulmi suke mai. Sannan kila in mun tambaye dalili sai ka ce muna malam wanda ya mana magana sallar jana'iza, kai muna magana addu'ar da ake mai sallar jana'iza. Amma addu'a tana keɓanta ga ƴan uwan shi su da duk jama'an musulmi, ko? Akwai ayar Qur'ani da ke nuna haka. Me ayar Qur'ani ta ce? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sannan kuma ga sallar jana'iza da ake ana addu'a, musulmi na addu'a, don ka tana isan ma kowa, ba ƴan uwan mamaci ɗaya kai mai sallar jana'iza ba. Abu na biyu da ke isan ma mamaci daga nan tsakiya. Bismillah.
Saumun nazar, azumi na nazar ko bakance, alwashi an yi, in ba a yi ba zai isan mai ko? Matsala kaulan wahidan saumun nazar ko akwai saɓani? Na'am? Ehe, wa zai gaya muna saɓani da akwai? Bismillah. Yana isan mai. Kana tuna ko mazhabar wace? Ahsanta, akwai Imam Shafi, akwai Ibn Hazm az-Zahiri. Na'am. Mumtaz. Aham, ahsant. Masha Allah. Sannan da? Masha Allah. Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya yi kyau. Ba mu da kyauta yanzu ko ta ƙare? Mana Sama'ila ya kai da littafanmu da muka bari. Awa kawo mu ga mene ne. So ina sai abu na gaba bancin saumun nazar da ke isan mamaci. Bismillah. Na? Qada'ud daini, an biya mai bashi, idan ƴan uwa ne suka biya mai bashi, ɗa ne ko mata tai ko? Ok, kowa da kowa haka. Kowa da kowa, ƴan musulmi suka biya mai bashi. Ah, masha Allah, ƴan musulmi suka biya mai bashi. Ban baka wannan littafin kai da ka ansa waccan tambaya, amma na san kana da shi kila, amma dai ka ansa. Bismillah. Kowa da kowa in biya mai bashi yana isa ko? Tayyib. Abu na huɗu. Abu na huɗu da yake isan mamaci. Abu na huɗu mun karanta shi satin da ya wuce, akan shi muke. Bismillah. Addu'a ɗai? Daga ayyukan ƙwarai na addini ko? Ka yi ƙoƙari, ahsanta. Tayyib. Dalilan da ke nuna cewa mun karanta wannan, ya ce ma yaf'aluhu al-waladu salih min al-a'mali salihah, ayyukan ƙwarai kawai. Saboda ɗa yana daga cikin ayyukan da mahaifin yayi ko? Tayyib, yau zai kawo mana dalilai da ke nuna haka, dalilai da ke nuna cewa aikin ɗa yana kai ga mahaifi, ya kawo mana wata matsala da akwai saɓani. Na gaya muku za mu wannan lokacin muna tattauna matsalolin da akwai saɓani ne, kuma zai kawo mana su. Abu na farko da ya kawo, hadisi na farko da ke nuna cewa idan ɗa ya yi aiki yana isan ma mahaifi, ya ce al'awwal, hadisi na farko, an Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, anna rajulan qala, wani mutum ya ce, inna ummi ftulitat nafsuha walam tusi, mahaifiyata ranta ya sance bata yi wasiya ba, ta yi mutuwa haka bata yi rashin lafiya ba, bata san da bata san rashin lafiya ba, ba yi tsammanin za ta mutu ba, haka kawai ranta ya sance bata tsaya ta yi wasiya ba. Wa azunnuha law takallamat tasaddaqat, ina tsammanin da ta samu magana da za ta ce ayi min sadaka cikin dukiyata. Fa hal laha ajrun in tasaddaqtu anha, shin ina da lada idan ni mata sadaka? Wali ajar, a riwaya Ibn Majah kenan, zai karanta muna ula wa saniya. A riwaya Ibn Majah wali ajrun yake, watan ina da lada idan ni mata sadaka, ni ma ina da. Qala, sai ce na'am, eh kana da lada, tana da lada, fatasaddaq anha, kai mata sadaka. Kun ga ɗanta ne ya tambaya ko? Haka Annabi sansan ya ce lada tana isa. Don haka shi malam ya fahimci cewa sadaka, kamar yadda zai zo ya karanta mana da shi da wasu malamai sun fahimci cewa sadaka sai in ɗanka ya yi maka ko wani mai gadon ka, domin nan mutumin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, mahaifiyata ta rasu, in ni mata sadaka lada na isa? Sai Annabi ya ce in kai mata sadaka lada na isa. Za mu ji sabanin da a cikin can ƙarshe. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Malik fil Muwatta wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad, wa siyaqu lil Bukhari fi ihda riwayatayn anhu, wa ziyadatu al-akhira lahu, cewa fatasaddaq anha kenan. Wa fi riwayat al-ukhra wa Ibn Majah wa lahu ziyadatu thaniya, Ibn Majah adda ziyada ta biyu, wali ajr kenan, wali Muslim. Athani, hadisi na biyu mai tabbatar da cewa aikin ɗa yana isa, an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Haka yake, an Ibn Abbas, haka ake kanta Ibn Abbas radiyallahu anhu da aka rubuta shi nan? Na'am, ya ke yake faɗi. Bismillah, ta tsaye, ya kamata ta tsaye. Radiyallahu anhu ma, Abdullahi ibn Abbas ko? Radiyallahu anhu ma, ahsant. Wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna Sa'ad bin Ubada akha Bani Sa'ida. Abdullahi bin Abbas ya ce Sa'ad bin Ubada dan uwan Bani Sa'ida, wato wanda ke cikin kabilar Bani Sa'ida, ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuwfiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha. Abdullahi bin Abbas ke ba da labari cewa mahaifiyar Sa'ad bin Ubada ta rasu alhali baya nan. Faƙala, sai ce ya Rasulallahi, inna ummi tuwfiyat, ya manzon Allah, mahaifiyata ta rasu, wa ana ghaibun anha, alhali lokacin ni bani nan. Fa hal yanfa'uha in tasaddaqtu bi shay'in anha?
Yana amfaninta idan ni mata sadaka? Idan ni mata sadaka zai amfane ta? Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zai yi. Qala, sai Sa'ad ya ce, fa inni ushiduka anna ha'it al-mikhrafi sadaqatun alaiha. Ina sanar da ke cewa gonan nan ta mai yawan ƴaƴa na ba shi sadaka a madadin mahaifiyata. Kaga wannan ya nuna cewa ladar tana isa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tana isa ko? Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wal Baihaqi wa Ahmad wa siyaqu lahu. الثالث, hadisi na uku da ke nuna haka, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Abu Hurairah ya ce wani mutum ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inna abi mata wa taraka malan wa lam yusi. Mahaifina ya rasu ya bar dukiya amma bai yi wasiya ba. Fa hal yukaffiru anhu an atasaddaqa anhu? Yana karkare mai zunubai idan ni sadaka a madadi ne? Qala na'am. Annabi ya ce eh, yana isa. Akhrajahu Muslim wan Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad. Arabe, hadisi na huɗu da ke nuna cewa idan ɗa ya yi aikin ƙwarai ko ya yi sadaka a madadin baba ne, lada na kai ma mahaifin. An Abdullahi bin Amrin radiyallahu anhuma, radiyallahu anhuma, eh, radiyallahu anhuma, Abdullahi bin Amr bin al-As ko, Allah ya yarda da Abdullahi da Amr, annal As bin Wa'il as-Sahmi, cewa As mahaifin Amr kenan, ausa an yu'taqa anhu mi'atu raqaba, yayi wasiya, shi ba musulmi ba ne, yayi wasiya cewa in ya rasu a yanta baiwa 100 a madadina, ya yanta bawa 100 in ya rasu a madadina. Fa a'taqa anhu ibnuhu Hishamun 50 raqaba. Bayan ya rasu, ɗan ɗane Hisham, yana da 'ya'ya guda biyu ko yana da 'ya'ya da yawa, cikinsu akwai Hisham. Hisham sai yanta baiwa 50. Wa arada ibnuhu Amrun an yu'tika anhu 50 al-baqiya. Sai ɗanai Amr bin al-As sai ya so ya yanta, shi musulmi ne, sai ya so ya yanta guda sauran 50. Qala, sai ya ce, hatta as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan yi ba sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jiya da wa'annan sahabban ke fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mahaifansu. Mahaifi ne ya bar wasiya, ai ana yi lokacin jahiliya, don shi mahaifi ne ba musulmi mai bar wasiya, in ne rasu ai min kaza. Dama cikin halayen musulunci ya isku Laraba suna da wasu halayen ƙwarai kuma ya tabbatar da su. Cikin su akwai sadaka, akwai taimako, akwai kaciya, akwai wasu abubuwa wanda musulunci ya isko ana yi a wannan garuruwan kuma ya tabbatar da su. Akwai sa rawani, akwai wasu abubuwa wanda dama kafin zuwa musulunci ana yin su, da musulunci ya zo ya ga ba halaye ba ne marasa kyau, halaye ne masu kyau, sai ya tabbatar da su, kamar tarban baki da sauransu. Don haka mahaifin ya yi wasiya cewa yanta baiwa 100 in ya rasu, ɗayan yanta 50. Sai Amr bin al-As ya ce, ni kan sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ce ayi sannan in yi. Faqala, sai ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna abi ausa an yu'taqa anhu mi'ata raqaba. Mahaifina ya yi wasiya a yanta mai baiwa 100 in ya rasu ko bawa 100. Wa inna Hisham a'taqa anhu 50, Hisham dan uwana ya yanta 50 a madadi nai, wa baqiyat alaihi 50, saura 50. Afa u'tiqu anhu, shin yanta a madadi nai? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, innahu law kana musliman fa a'taqtum aw tasaddaqtum anhu, inda dai musulmi ne da kuka yanta ko kuka yi sadaka a madadi nai, aw hajjajtum anhu, ko kuka yi hajji a madadi nai, balagahu zalika, wannan lada za ta isan mai. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya Annabi sai ya ce, law kana aqarra bit tauhidi, da dai ya yarda da tauhidi, ya yarda da Allah kadai ake bauta ma, fasumta, sai kai mai azumi, wa tasaddaqta, kai mai sadaka, anhu, a madadi nai, nafa'ahu zalika, da wannan zai amfane shi. Duk abin da kake da shi in baka da tauhidi ya zan aikin banza. Mutum in yayi aikin ƙwarai a duniya, aikin ƙwarai ne. Misali, mutum ne ke taya ya taimaki jama'a, ya ba waɗanda ba su da abinci abinci, ya ba waɗanda ba su da tufafi tufafi, yana gaya mutane magana ƙwarai, yana musu murmushi, yana jawo su ga jiki, abin da ya abin ƙwarai ne kuma Allah zai saka mai. Amma a nan duniya dukiya ta za ta yi yalwa, zai yi farin jini a jama'a, zai duk inda ya shiga zai ga al'amura ne na sauƙi, amma da ya rasu bai da lada ko ɗaya lahira. Duk abin da mutum ya da ya in dai bai yi tauhidi ba, bai yarda da Allah ba, haka mu ci gode ma Allah. Babban ni'ima shine tauhidi. Mu ta gode ma Allah ya halicce mu musulmi. طيب، أخرجه أبو داود في آخر الوصايا والبيهقي والسياق له وأحمد والرواية الأخرى له وإسنادهم حسن. Kun ga wannan hadisan duk sun nuna cewa idan ɗa yayi ma mahaifi ne, to lada tana isa ko? To amma ku ji ciki babu inda Annabi sun ya ce banda wanda ba ɗa ne ba, ko akwai inda ya ce wanda ba shi ba? Babu ko? To za mu ji saɓanin da zai auku tsakanin malamai. Wa qala Shaukani fil Awtar.
قال الشوكاني في نيل الأوطار: وأحاديث الباب تدل على أن الصدقة من الولد تلحق الوالدين بعد موتهما بدون وصية منهما، ويصل إليهما ثوابها، فيخصص بهذه الأحاديث عموم قوله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، ولكن ليس في أحاديث الباب إلا لحوق الصدقة من الولد.
وقد ثبت أن ولد الإنسان من سعيه فلا حاجة إلى دعوى التخصيص. وأما من غير الولد فالظاهر من العموميات القرآنية أنه لا يصل ثوابه إلى الميت.
Sawabuhu daga
لا يصل ثوابه إلى الميت فيوقف عليها حتى يأتي دليل يقتضي تخصيصها.
Tayyib, malam yake cewa qala Shaukani fi Nail al-Awtar. Imam Shaukani ya ce a cikin Nail al-Awtar. Imam Shaukani cikin waɗannan malamai yake, na da yake ko na tsaka tsaka ko na daga baya bayan nan? Na? Eh, bismillah. Alaikum salam. Na daga baya baya ko? Wace shekara ya rasu? A eh, kana kusa kusa. A da hamsin da 1255. Ɗaya mu baka littafi? Kana da shi da yawa ko? To ya yake zan baka. Ka yi ƙoƙari. Riƙe shekarar rasuwa yana da wuya. Ɗaya. Imamu Shaukani ya ce a cikin Nailul Autar, a Nailul Autar wannan littafin tsaka ka zauna. Nailul Autar wannan littafin menene yayi a ciki? Masha Allah, nawa? Dan Shehu Musam Tamiya? Kaka Shehu Musam Tamiya, mi sunan shi? Majd bin Tamiya, kai ƙoƙari. Kai ƙoƙari. Imamu Shaukani ya ce mun ji wannan hadisan ko? Sai ce wa hadithul bab tadullu ala anna sadaqata min alwaladi talhaqul walidaini. Wayannan hadisan suna nuna cewa sadaka da ɗa yayi tana cimma mahaifanai ba da mautihi ma bayan sun mutu, biduni wasiyati minhuma, ko ba suka yi wasiya suka ce ayi ba. Wa yasilu ilaihi ma thawabuha, lada sadaka tana cin musu. Fa yukhassasu bi hadhihi al ahadith umumu qawlihi ta'ala. Da wa'annan hadisan sai su kai banci cewa da Allah yi wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a, mutum bai da wani ladar da zai samu sai abin da ya aikata. To yanzu tunda an samu annabi sansa ya ce in kawa mahaifin tana isan mai, to sai mu ce yanzu ban da wannan, tunda dai ga hadisai sun inganta. Walakin laysa fi ahadithil bab illa luhuqi sadaqati min al walad. Amma hadisan ba su nuna komai sai cewa ɗa ne ke wa mahaifi ne. Mun fahimta ko? Ba cewa wancan bare in ya zo yawa wani ce, "Oh Alhaji, wannan makwabci na ne, bai mai sadaka ko wani ne ba." Hadisan suna nuna kawai idan ɗa yawa mahaifi ne. Yace wa qad thabata anna waladal insani min sa'ihi, kuma ya tabbata cewa dan mutum yana cikin aikin da yayi. Fala hajata ila da awat takhsis, ba ma cewa kenan wa'annan hadisan sun keɓance wancan ayat. Domin me? Domin wancan ayat cewa ta sai abin da ya aikata, kuma ana yana cikin abin da ya aikata. Don haka ayat da ayat ke nuhi haka hadisan ke nuhi abin da ya aikata daidai har yanzu. Mun fahimta ko? Yace amma min gairil walad, amma in ba ɗana yana ba, fa zahiru min al umumiyat til Qur'an, zahirin da umum na Qur'ani ke nuna, ya ce wa allaysa lil insani, mutum bai da komai sai abin da ya aikata, annahu la yasilu thawabuhu ila al mayyiti, cewa wanda ba ɗana ba abin ba zai same shi ba. Fa yuqafu alaiha, ya kamata a tsaya inda hadisan sun ka tsaya, hatta ya atiya dalilun yaqtadi takhsisaha, sai a samu wani dalili da ke nuna cewa a'a, yanzu har kowa ma ya shigo ciki. Karanta muna mu je gaba.
قلت وهذا هو الحق الذي تقتضيه القواعد العلمية أن الآية على عمومها وأن ثواب الصدقة وغيرها يصل من الولد إلى الوالد لأنه من سعيه بخلاف غير الولد. لكن قد نقل النووي وغيره الإجماع على أن الصدقة تقع على الميت ويصله ثوابها، هكذا قالوا الميت فأطلقوه ولم يقيدوه بالوالد. فإن صح هذا الإجماع كان مخصصا للأموميات التي أشار للأمومات التي أشار إليها الشوكاني فيما يتعلق بالصدقة، ويظل ما عداها داخلا في العموم كالصيام وقراءة القرآن ونحوهما من العبادات.
Lil umumat.
ولكنني في شك كبير من صحة الإجماع المذكور، وذلك لأمرين.
Tayyib. Malam ya ce qultu, Shaykh Rasul Albani ya ce wa hadha huwa al-haqqu alladhi taqtadihi al-qawaid al-ilmiyya. Wannan magana da Imam Shaukani yayi na cewa wannan hadisan fa sun zo ne suna nuna sai dan mutum da ke kai mai, wannan shine gaskiya wanda ka'idodi na ilmi suke nunawa. Inda za mu bi ka'idodi na ilmi za su nuna cewa tunda hadisan su sun zo suna magana kowa ce in wa mahaifiyata, in wa mahaifina, annabi ya ce eh. Li'anna al-ayata ala umumiha, domin ayat ta zo ta haɗe kowa, ta haɗe komai wani irin aiki. Wa anna thawaba sadaqati wa ghayraha yasilu min al-waladi ila al-walid. Kuma hadisan sun zo su nuna cewa aya ladar sadaka da wani sadaka yana isa daga ɗa zuwa mahaifi, li'annahu min sa'ihi, domin ɗan yana cikin aikin mahaifin.
Bi khilafi ghairil walid, sabanin wanda ba dan ɗan shi ba, baya cikin aiki ne. Yace lakin daga dai qad naqala an-Nawawi wa ghayruhu al-ijma'a, Imamun Nawawi da wani Imamun Nawawi sun hakaito ijma'in malamai ala anna sadaqata taqa'u anil mayyiti, cewa sadaka tana aukuwa ga mamaci an yi ta, wa yasilu thawabuha, ladatta tana kai. Haka za qalu, haka suka ce, almayyit, mamaci, fa atlaquhu, suka sake shi, walam yuqayyiduhu bil walad wa bil walid, ba su kayyade cewa sai mahaifin mutum ba. Kawai mutum ya rasu, Imamun Nawawi yake cewa an yi ijma'i, kawai in mutum ya rasu aka yi mai sadaka, sadaka da kai mai. Imamun Nawawi da wanne sun kato ijma'in malamai. Sai malai ya ce fa in saha hadal ijma'u, in wannan ijma'in ya inganta, haka ne malamai sun yi ijma'i, kana mukhassisan li umumati allati ashara ilaiha Shaukani, wannan ya kima ya keɓance wancan umumat wanda a cikin aya ta ce wa Allah lil insani, komai yayi baya kai mai. Sai mu ce yanzu an yi ijma'in sadaka tana kai mai. Ina fata mun fahimta ko? Fi ma ya ta'allaqu bis sadaqati, ga abin da ya shafi sadaka. Wace in an kai ijma'i, in ijma'i ya inganta, babu wani abu da zaka cewa yanzu ba za a yi ijma'i ba, ka zo ka ce akwai ayar ta saba mai ijma'i, ba gaskiya ba ne. Akwai ayar da kai fahimtar ka ta nuna maka ta saba mai ijma'i. In ka ci an kai ijma'i, in ya tabbata ijma'i, ka zo ka ce akwai ayar ta saba ko hadisi ya saba mai, abin da ke nufi da sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, duk malamai duk ba su fahimci ayar ba, kai ɗaya ka fahimci ayar. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka da an yi ijma'i, an ce an yi ijma'i, in dai ya tabbata ijma'i, kamar yadda Sheikh Nasiru Albani ya ce in ijma'in ya inganta to shikenan ya keɓance wancan. Ijma'i bai taɓa yiwuwa ya saba ma ayar Qur'ani ko hadisi, bai taɓa yiwuwa. Saboda in ka ce ijma'i ya saba ma ayar Qur'ani ko hadisi, abin da ka ce sahabbai duk ba su fahimci wannan ayar ba, tabi'ai duk ba su fahimci wannan ayar ba, tabi'u tabi'in duk ba su fahimci wannan ayar ba, zai yiwu ya kasance ka fahimci? Ba zai yiwu ba. To amma in irin haka kaga abin da ya saba, kaga ijma'i, abin da za ka yi sai ka yi abin da ya yi, ka bincika shin ijma'in ya inganta. Saboda an ce an yi ijma'i, ya tabbata yin ijma'i, sai ka je zuwa neman saɓani, sai ka je zuwa neman wasu daga cikin malamai wanda suka saba, kaga yawan su ya kai su saba ma ijma'i. In yawan su ya kai su saba ma ijma'i, yanzu ka da madogara. Amma in ka bincika abin da aka faɗi, a ce tun lokacin sahabbai sun yadda in wani yawa wani sadaka tana kai mai, tun lokacin tabi'ai sun yadda, waɗanda suka biyo bayan su, mazhabobi duk sun yadda, manyan manyan malamai duk sun yadda, sai ka zo ka ce amma ya haɗa wani hadisi cikin Sunan Nasa'i da wani hadisi cikin Ibn Majah, abin da kai sharme kake da hauka, domin cewa kake waɗancan sahabbai da duk ba su fahimta ba, yanzu ni ne zo ni fahimta. Wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine bata kwata kwata. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Saboda haka in ijma'i ya inganta, ijma'i hujja ne mai ƙarfi. Amma in bai inganta ba, yanzu in wani ya ce akwai ijma'i kuma daga baya ka bincika babu ijma'i, to yanzu kana hujja kai magana, akwai magabata da suka gabata. Ina fata mun fahimta ko? Domin kusan ƙarfin ijma'i, ji abin da Sheikh Nasir Albani ya ce in sa hadal ijma'u, in wannan ijma'in ya inganta, kana mukhassisan li umumat allati ashara ilaiha Shaukani, to shi wannan ijma'in shi ma ya keɓance, kamar yadda hadisai suke da ƙarfin keɓancewa, ijma'i ma yana da ƙarfin ya keɓance wa'ancan hadisai. A ayat ya nuna cewa sadaka tana isan mamaci. Me dalili? Duk malamai sun yi ijma'i, an yi ijma'i tun farko, don haka shikenan. Amma shi yana da shakka ga ingancin ijma'in. Yace wa yadhillu ma adaha dakhilan fil umumi, abin da ba sadaka ba sai ya kasance ya shiga cikin ayat. Ayat ta ce lada ba ta kai, to lada banda ba ta sadaka ba, tunda sadaka shi ijma'i ya riga ya keɓance shi. Kasiyami, kamar azumi, in kai mai azumi sai a ce an yi ijma'i, Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, tunda ba shi azumi bai kai mai. Sai ka ce to sadaka fa, ai ta ma Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a, sai ka ce an yi ijma'i cewa tana kai mai. Ina fata mun fahimta ko? Wa qira'atul Qur'ani, da karatun Qur'ani, wa nahwihi ma, da abin da ya kama da su, minal ibadati, na sauran ibadodi. Sai Sheikh Nasiru Albani ya ce walakinnani fi shakkin kabirin, sai dai ni ina da shakka mai girma min sihhatil ijma'il mazkur, cewa wancan ijma'in ya inganta. Ina da shakka cewa wancan ijma'in ya inganta. Wa zalika li amrayni, dalili na shakkun cewa wancan ijma'in ya inganta abubuwa ne guda biyu. Al-awwal.
الأول أن الإجماع بالمعنى الأصولي لا يمكن تحققه في غير المسائل التي علمت من الدين بالضرورة، كما حقق ذلك العلماء الفحول كابن حزم في أصول الأحكام، والشوكاني في إرشاد الفحول، والأستاذ عبد الوهاب خلاف في كتابه أصول الفقه.
Khallaf, Abdul Wahhab al-Khallaf.
نعم، والأستاذ عبد الوهاب خلاف في كتابه أصول الفقه وغيرهم. وقد أشار إلى ذلك الإمام أحمد في كلمته المشهورة في الرد على من ادعى الإجماع، ورواها عنه ابنه عبد الله بن أحمد في المسائل.
Tayyib. Sheikh Nasiruddin Albani bai samu wani abu da ke taɓa wancan ijma'in ba, amma ya biyo da wasu dalilai guda biyu da ya ce yana da. Yanzu wancan ijma'in na cewa sadaka tana kai mace wanda Imam Nawawi ya ruwaito, ga alama Sheikh Nasiruddin ya bincika a baya bai samu Bai samu wani abu da ya sa mai ijma'in ba, amma da shi yana da shakka ta saboda abubuwa guda biyu. Na farko, annal ijma'a bil ma'ana al usuli, saboda ijma'i wanda malaman usuli suke nuhi, la yumkinu tahaqququhu fi ghairi al masail allati ulimat min ad-diri bid darura, yana da wuya ko kuma bai yiwuwa a gano shi in ba matsalolin da malamai suka ijma'i akan su ba, wanda ke an san su, in ba matsalolin da yake ana sanin su lalura kowa ya san su ba. Misali, cewa zina haramun ce, wannan akwai ijma'i kan shi, bai yiwu a samu wani ya saba. Cewa shan giya haramun ne, cewa sata haramun ne, cewa shirka da Allah haramun ne, cewa yin hajji wani waje ba Makka ba haramun ne, wannan duk ijma'i ne, bai da babu saɓani. To in ba irin wanda an faɗi kana ganewa ba, irin waɗannan matsalolin da ɓoye, tabbatar da ijma'i akan shi wanda malaman usul fiqh ya ce kai yana da wahala. Shi kan bai samu abin da ya sa wannan magana ba, amma dai shi ya san cewa a tabbatar da ijma'i irin haka yana da wahala. Duk da Imamu Nawawi da wani sun hikato ijma'i, amma shi yana da shakka ga ijma'in. Saboda me? Saboda ya san tabbatar da ijma'i yana da wahala. Yace kama haqqaqa zalikal ulama ul fuhul, kamar da manyan malamai suka tabbatar da ijma'i yana da wahala. Kabni Hazamin fi usul ahkam, kamar Ibn Hazm a cikin littafin na usul ahkam, wa Shaukani fi irshad al fuhul, da Imam Shaukani a littafin na irshad al fuhul, wal Ustaz Abdul Wahhab Khallaf fi kitabihi usul al fiqh, da Ustaz Abdul Wahhab Khallaf a cikin littafin da ya samu usul al fiqh, wa garihim, da wasunsu, duk sun tabbatar da cewa tabbatar da ijma'i yana da wahala. Wa qad ashara ila zalika Imamu Ahmad, Imamu Ahmad shi ma yayi nuni cewa tabbatar da ijma'i yana da wahala, fi kalimatihi al-mashhura fi radd ala man idda al-ijma', ga magana ta wadda ta shahara ga wanda suka yi iddiya ijma'i. Wacce magana ce Imamu Nawawi, Imamu Ahmad yayi wadda shahara? Imam Ahmad ya ce wanda ya iddi'a'in ijma'i yayi ƙarya. Duk wanda ya ce malamai sun yi ijma'i, ya ce wa ma adraka anna ahaduhum khalaf, me ya kai baka san bikila wannan can wani gari cikin malamai ko Kufa ko wani waye ya samu yayi saɓani. Dan biɗa ke matsa mai da ayyuka za ce an yi ijma'i, an yi ijma'i. Ya ce duk wanda ya kar da ijma'i yayi ƙarya. Da an yi magana su ce ijma'i ne. Sai ce da wanda ya idda ijma'i yayi ƙarya, baka sani ba cewa wani na can wani malami wani gari yayi saɓani. Ɗaya ce yayi magana shi da yayi mashahara, rawaha anhu ibnuhu Abdullahi bin Ahmad fil masail, dan shi Abdullahi bin Ahmad ya rawaito shi cikin masail Imam Ahmad. Dalili ne na farko kenan. Kun ga yanzu dai ba maganar sadaka yake ba ko? Dalili ne kawai ai ijma'i yana da wahalar tabbatar suwa. Dalili ne na biyu, athani.
أنني صبرت كثيرا من المسائل التي نقلوا الإجماع فيها فوجدت الخلاف فيها معروفا، بل رأيت مذهب الجمهور على خلاف دعوى الإجماع فيها، ولو شئت أن أورد الأمثلة على ذلك لطال الكلام وخرجنا به عما نحن بصدده، فحسبنا الآن أن نذكر بمثال واحد، وهو نقل النووي الإجماع على أن صلاة الجنازة لا تكره في الأوقات المكروهة، مع أن الخلاف فيها قديم معروف، وأكثر أهل العلم على خلاف الإجماع المزعوم كما سبق تحقيقه في المسألة. ويأتي لك مثال آخر قريب إن شاء الله تعالى.
وذهب
وذهب بعضهم إلى قياس
طيب ya yi tsayanin. الثاني، dalili ne na biyu na cewa yana shakkan wannan ijma'in, ya ce annani sabartu kathiran min al-masail allati naqalu ijma'a fiha, na bi wasu matsaloli da yawa waɗanda suka ce an yi ijma'i, an yi ijma'i akai, fa wajadtu al-khilafa fiha ma'rufan, sai na samu akwai saɓani sananne a ciki. Bal ra'aytu madhhab al-jamhuri ala khilafi da'wa al-ijma' fiha, ga wasu matsaloli ma sai na ga mafi yawan malamai ma sun saba ma abin da aka cewa an yi ijma'i akai. Walau shi'tu an urida al-amthilata ala dhalika la tala al-kalam, da na so in kawo misalai, da misalai suna da yawa. Wa kharajna bihi amma nahnu bi sadadihi, kuma da mun fita ga abin da muka tattaunawa. Fa hasbuna al'ana an nudhakkira bi mithalin wahid, ya ishe mu yanzu bai in kawo miki misali ɗaya cikin misalan da suka yi ta cewa an yi ijma'i, kuma in bincika in gano ba ijma'i ba. Wa huwa naqlun Nawawi li ijma' ala anna salatal janazati la tukrahu fil awqatil makruha. Shine Imam Nawawi innan dai da rawaito wannan ijma'in, cikin wanda suka rawaito wannan ijma'in, ya taɓa rawaito ijma'i cewa malamai sun yi ijma'i cewa ba makaruhi ba ne, ba a yi kyama a yi sallar jana'iza ba a lokacin da aka hana a yi sallah, irin bayan la'asar, irin lokacin da rana take tsakiya, irin bayan sallah asuba. Sai Imamu Nawawi ya ce an yi ijma'i ana sallar jana'iza wannan lokacin. Ya ce ma annal khilafa fiha qadimun ma'ruf, tare da akwai saɓani ciki tuntuni kuma sanannen saɓani ne. Wa aktharu ahli ilmi ala khilaf al-ijma' al-maz'um, kai mafi yawan malamai ma suna akan sabanin ijma'in, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa baya da kyau a yi sallar jana'iza wannan lokacin. Kama sabaka taqiquhu fil mas'ala, kamar da ya wuce a baya a matsala ta 87. Wa ya'ti zalika mithalun akhar qaribun insha Allah, kuma irin shi zai zo nan gaba ba da dadewa ba insha Allah. Tayyib.
وذهب بعضهم
Tayyib, ina zuwa. Yanzu kun ga ya gama da wannan ko ya ce shi yana shakku ga wancan ijma'in, duk da shi bai samu wani abu da ya taba shi ba, amma na farko tabbatar da ijma'in asali yana da wahala. Na biyu kuma A samu sun taɓa faɗi ko ijma'i da suka faɗi a wasu matsaloli, ya bincika ya gane cewa babu ijma'in a haka. To yanzu ya kawo dalilin wasu kuma, dalilin wasu masu ganin cewa dai ana yi. Me dalilin su? Ga dalili nan.
وذهب بعضهم إلى قياس غير الوالد على الوالد على الوالد، وهو قياس باطل من وجوه. الأول أنه مخالف للأموميات القرآنية كقوله تعالى: ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وغيرها من الآيات التي علقت الفلاح ودخول الجنة بالأعمال الصالحة. ولا شك أن الوالد يزكي نفسه بتربيته لولده وقيامه عليه، فكان له أجره بخلاف غيره.
Tayyib. Malam ya ce wa dhahaba ba'dhum ila qiyas ghairi alwalidi ala alwalid. Wasu sun ce ai ana kiyasi tunda aka ce ta ɗa tana isa, ko wanda ba ɗa ba yana isa, ai kawai lada tana isa, ba aiki ne ba ne ɗa yayi ya isa ma ya sadaka da kowa yi ma tana isa. Sai Malam Nasiruddin Albani ya ce huwa qiyasun batilun min wujuh. Wannan kiyasin ba daidai yake ba saboda dalilai kamar haka. Na farko, annahu mukhalifun lil umumiyatil qur'aniyya, domin wannan ya saba ma umumiyat na Qur'ani. Allah ya ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, wa ka qaulihi ta'ala, da cewa da Allah yi wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Duk wanda ya tsarkake, ya tsarkake don kai ne. Duk wanda ya yi abin ƙwarai, ya yi abin ƙwarai don kai ne. Wa gairiha min al-ayati allati allaqat al-falaha wa dukhul al-jannati bil a'mali salihah, da irin wa'annan ayoyin da suka rataya samun nasara da shiga aljanna da ayyukan ƙwarai wanda mutum ka yi. Yace to ai sai ka ce dan dan shi shi ma ba shi yayi mai wa'annan ayyukan ba. Sai ce wala shakka annal walida yuzakki nafsahu bi tarbiyatihi liwaladihi. Babu shakka cewa uba yana tsarkake kai ne ta ita hanyar wa ɗa ne tarbiyya. Cikin ayyukan ƙwarai da uban yayi, ya wa ɗa ne tarbiyya, don haka ɗan har yanzu yana cikin ayyuka ne na ƙwarai. Wa qiyamihi alaihi, da tsayuwar da yayi akan shi, fa kana lahu ajruhu bi khilafi ghairihi, don haka yana da lada tai sabanin wani ne wanda ba shi ba. Asani, dalili na biyu cewa wannan kiyasin bai yi ba.
أنه قياس مع الفارق إذا تذكرت أن الشرع جعل الولد من كسب الوالد كما سبق في حديث عائشة رضي الله عنها، فليس هو كسبا لغيره. والله عز وجل يقول: كل نفس بما كسبت رهينة، ويقول: لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وقال الحافظ ابن كثير في تفسير قوله عز وجل: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، أي كما لا يحمل عليه وزر غيره، كذلك لا يحصل من الأجر إلا ما كسبه هو لنفسه، إلا ما كسبه هو لنفسه. ومن هذه الآية الكريمة استنبط الشافعي رحمه الله ومن اتبعه أن القراءة لا يصل إهداء ثوابها إلى الموتى، لأنه ليس من عملهم ولا كسبهم، ولهذا لم يندب إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته، ولا حثهم عليه، ولا أرشدهم إليه بنص ولا إيماء، ولم ينقل ذلك عن أحد من الصحابة رضي الله عنهم، ولو كان خيرا لسبقونا إليه. وباب القربات يقتصر فيه على النصوص ولا يتصرف فيه بأنواع الأقيسة والآراء.
Malam ya ce athani, dalili na biyu, annahu qiyasun ma alfari, cewa wannan kiyasi ne yayi nesa, dalili yayi nesa. Idza tadhakkarta anna shar'a ja'ala alwalada min kasabil walid, idan ka tuna ai shari'a ta sanya ɗa yana cikin aikin da mahaifi yayi, kama sabaka fi hadisi Aisha, kamar yadda ya wuce mun baya hadisin Aisha ummul mu'minina, walaysa huwa kasban li ghairihi, ba aikin wani ne ba ne, aiki ne ne. Wallahu azza wa jalla yaqulu, Allah yana cewa kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai ga abin da ta aikata ana jingine ta, watan kowace rai za a bata ladar abin da ta aikata, kawai ladar ke samunta. Wa yaqulu, Allah yana cewa laha ma kasabat, aikin lada na abin da ta aikata yana gare ta, wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata kuma na zunubi yana akanta. Wa qad qala al-hafiz ibn Kathir, Hafiz ibn Kathir ya ce fi tafsiri qawlihi azza wa jalla, cewa da Allah ya wa laysa al-insanu illa ma sa'a, Ibn Kasir yana fassarawa ya ce ai kama la yuhmalu alaihi wizru ghairihi, kamar yadda ba azama mutum sabon wani, kadhalika la yahsulu min al-ajri illa ma kasabahu wa li nafsihi, haka nan babu abin da yake samu na lada sai abin da shi yayi. Yaushe za a cewa wani ya mai sadaka ta kai? Wa min hadhihi al-ayati al-karima istanbada Shafi'i rahimahullah, daga wannan aya wa laysa al-insanu illa ma sa'a, Imamu Shafi'i ya ɗauko wani hukunci rahimahullah, min anna tiba amin wa man ittaba'ahu, da wanda suka bi shi. Wani hukunci ne? Annal qira'ata la tasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, cewa karatun Qur'ani, ladar karatun Qur'ani ba ta kai ga mamaci.
Li'an ba ta kai ga matattu. An karanta Qur'ani an ce a kai ma mahaifina, a kai ma wani lada ko mahaifina ko waye, ba ta kai. Sai dai in ka kai cikin aikin ƙwarai ne kai, za a rubuta ma mahaifinka. Kun gane bambanci tsakanin guda biyu? Mun ka karanta Qur'ani ba a kai ladar ga mamaci, amma in ka yi ai cikin ayyukan ka ne na ƙwarai, don haka kawai yana da ladar ka kai, ba sai ka ce a kai mai ba. Mun fahimta ko? Tayyib. Laysa li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, domin ba cikin aikin su ba ne, ba cikin abin da suka yi ba ne karatun Qur'anin. Walihada lan yamdub ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummatahu, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so yadda al'umma ce su yi hakan ba. Wala hathahum alaihi, bai kwadatar da su su yi haka ba. Wala arshadahum ilaihi, bai nuna musu yi karatun Qur'ani su iza lada ga mamata ba. Binassin, bai faɗi haka da nasi ba. Wala ima'in, bai nuni ba. Walam yunqal zalika an ahadin min as-sahabati radiyallahu anhum. Imam Shafi'i, Imam Ibn Kathir ya ce, ko kuma ina rawaito daga Imam Shafi'i cewa ba a rawaito daga kowa daga cikin sahabbai sun kwadaita ayi haka ba. Walau kana khairan la sabaquna ilaihi, da alheri na da sahabbai sun riga mu zuwa gare shi. Wa babul qurbati yuktasaru fihi ala nususi, babi na neman kusanci ga Allah ana takaitawa ga abin da zo cikin nassi. Wala yutasarrafu fihi bi anwa'il aqisati wal ara, ba a tasarrufi a ce an yi kiyasin kaza tunda yana kai kaza yana kai, ko kuma a sa ra'ayi cike. Watan kun dai fahimci matsala akwai saɓani ko? Amma dai har yanzu Sheikh Nasiruddin Albani shi ya riƙe ra'ayin cewa lalle lalle in ba na babu mai kaiwa. Amma Imamun Nawawi kafin shi haikatu ijma'in malamai da kuma wani Imamun Nawawi cewa in an kai sadaka ita tana kaiwa. Don haka nan in ka tamban sai in ce ba ka hana a yi sadaka. In kai sadaka in bata kai ba, kai zaka samu ladarta. Don haka kai kuma kakka dogara ga mahaifinka ce ai akwai mutane za su yi min sadaka da yawa, saboda in wani yayi in bata kai ba, kaga ba za ta kai ba, kawai wancan ya samu lada ce. Gara kai kai ma mahaifinka, baka cewa ai to akwai an ce tana kai, tunda akwai saɓani a ko da ki saɓani ya haɗu da baya, ba za mu ce akwai saɓani ba irin wannan. Yanzu inda ya gano mu ne ce ai Imamu Nawawi ya ce akwai an yi ijma'i, ashe ba haka ba ne, Ibn Hazm ya ce ba haka ba ne, sai mu ce Ibn Hazm ya zo kafin Imamu Shaukani, kafin Imamu Nawawi, haka wannan ijma'in gaskiya ba haka ba ne. Ko ya ce ai Imamu Shafi'i an ruwaito ya ce kaza, ya ce sadaka ba ta kai, ko a ce Imamu wani an ruwaito ya ce sadaka ba ta kai cikin magabata, amma yanzu daga Imamu Nawawi zuwa abin da ya bayan malam bai samu na ko malami ɗaya ba wanda ya ce sadaka ba ta kai. Mun fahimta ko? Sai dai shi kawai yana ganin cewa ai ijma'i yana da wuyar ganewa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ai Imamu Nawawi ya sha cewa akwai ijma'i, ya bincika ya ga cewa babu ijma'i. Wannan shine kawai dalilin. Don haka yanzu kafin a samu wannan ɗin, tun Imamu Nawawi ai ba makaryaci ba ne ko, zai yiwu a wani lokaci ya yi kuskure ne zai, amma wannan ba a tabbatar da kuskure ne. Misali yanzu inda aka tabbatar da kuskure ne, Imamu Nawawi ya ce an yi ijma'i cewa ba ana iya sallar gawa, ba makaruhi ba ne ai sallar gawa lokacin hani, sai aka samu akwai sabanin malamai, wasu sun hana. Imamu Shafi'i shi kan shi ya Imamu Shafi'i yana cikin wanda suka hana, yana cikin wanda suka ba su hana ba, shine na farko ma wanda bai hana ba. Da wasu malamai ke cewa sai shekara 150 bayan wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu magana cewa zawatul asbab. To aka samu wani malami ya ce, ko Imam Ahmad ya ce a'a, ana baya da kyawu a yi sallar gawa wannan lokacin, sai mun ce to wannan ijma'in na Imam Nawawi nan yayi kuskure. To amma yanzu na cewa sadaka tana kai, ba mu samu wani malami kafin shi ba da ya ce ba haka ba ne. Zaka yana nan idan aka samu wata ran wasu malamai su sai a ce to wannan ijma'in ba haka ba ne, sai mu za mu yi. Amma yanzu tunda ba samo ba, mu yi amfani da ijma'in yafe. Don haka mutum yana iya wa wani sadaka akan ijma'in da Imam Nawawi ya kaito. In ya samu wani nasi da ke nuna cewa an yi saɓani baya, to yanzu sai mu ce to akwai saɓani tun daga farko ma, wannan ijma'in bai inganta ba. Shi kuma mutum kai ya dogara cewa ɗa ne zai yi mai ko jama'a za su yi mai, domin zai yiwu akwai sabanin daga baya, zai yi ijma'in bai ƙarfi ba, zai yi kaza, gara ɗa ya yi mai. Ɗa ya yi mai yana ijma'i ne. Kun fahimci ɗa ya yi mai ijma'i ne? Don wasu malaman da suka ce kowa ya mai ijma'i ne, da waɗannan na baya da suka saba duk sun yadda cewa ɗa ne ya yi mai za ta kai mai ko? Saboda ka ɗa ya yi dai har yanzu shi ya fi ƙarfi. Wanda ba ɗa ya yi ba, shi hadisai ke nuna wanda ba ɗa ya yi ba, Imamun Nawawi da wani Imamun Nawawi sun kato ijma'i cewa yana kaiwa. Amma waɗanda suka zo bayan Imamun Nawawi kamar Sheikh Nasiru Albani ya ce shi yana da shakku ga wannan ijma'in, ko da yake bai kawo wani abu da ya ƙarfin ijma'in ba, amma dai ya kawo cewa umuman Imamun Nawawi yakan ce an yi ijma'i kuma a bincika a ga ba ijma'i ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma tabbatar da ijma'i yana da wahala, wallahu ta'ala alam. Wa qala Izzu bin Abdussalam.
وقال العز بن عبد السلام في الفتاوى: ومن فعل طاعة لله تعالى ثم أهدى ثوابها إلى حي أو ميت لم ينتقل ثوابها إليه، إذ ليس للإنسان إلا ما سعى، فإن شرع في الطاعة ناويا أن يقع عن الميت لم يقع عنه إلا فيما استثناه الشرع كالصدقة والصوم والحج.
Tayyib. Yace okay.
وما ذكره ابن كثير.
Ci gaba.
وما ذكره ابن كثير عن الشافعي رحمه الله تعالى هو قول أكثر العلماء وجماعة من الحنفية، كما نقله الزبيدي في شرح الإحياء.
Wannan matsaloli biyu ne suka haɗe. Yanzu akwai matsalar sadaka. Su sadaka malamai da suka yi ijma'i sun keɓance sadaka ko, amma sauran ayyuka yanzu ne ake tattaunawa. Yanzu za mu je ce kala Izzu bin Abdussalam. Izzu bin Abdussalam yana cikin malaman da suka ganin ijma'i, su gan cewa sadaka tana kaiwa, kamar yadda zai faɗi. Yace man fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, duk wanda ya aikata wannan, Izzu bin Abdussalam wani laƙabi ake mai, Sultanul Ulama ko? Yace man fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, duk wanda ya aikata wata da'a saboda Allah, thumma ahda thawabaha ila hayyin aw mayitin, sannan yayi sadakar ladarta ga mai rai ko mamaci, lam yunqal thawabuha ilaihi, ba a kai mai lada, ba a kai ma wannan mamaci, saboda idh laysa lil insani illa ma sa'a, domin mutum bai da wani abu sai abin da ya aikata. Sai ce fa in shara'a fi ta'ati nawiyan an yaqa anil mayyiti lam yaqa anhu. Idan ya shiga wata da'a, wani ibada, yana so a kai ladar ga mamaci, ba a kai, illa fi mastathnahu shar, sai ga abin da shari'a ta keɓance, ka sadaqati, kamar sadaka. Kun ga shi Izzu bin Abdussalam yana cikin masu ganin cewa sadaka tana isa ko? Yana cikin wancan malaman wanda suka yi ijma'i. Wasaumi, da azumi, azumi shi ma yana ita, mun karanta hadisi dai. Wal hajji, da hajji. Yace in ba irin wanda shari'a ta keɓance ba kamar wannan. Don haka yanzu magana da Imamu Ibn Kathir yayi ba tana magana sadaka ba ne, tana magana ayyukan lada ne duka. Tana magana ayyukan lada ne duka ba su isa. Amma sadaka ita ijma'i ya wuce, don shi Imamu Nawawi cikin abin da ya kawo cikin shi Ibn Kathir bai kawo magana sadaka ba, Imamu Shafi'i ba bai kawo magana sadaka ba. Izzu bin Abdussalam shi ya kawo ma magana sadaka ita na isa, ya ce kamar azumi da hajji, domin shari'a ta keɓance wa'annan suna isa. Yace wa ma zakarahu Ibn Kathir an Shafi'i rahimahullahu ta'ala huwa qawlu akthar ulama'i. Abinda Imamu Ibn Kathir ya rawaito daga Imamu Shafi'i, Allah ya mai rahama, shine maganganun mafi yawan malamai, wa jama'atin min al-Hanafiyya, da wasu malamai ma na Hanafiya, cewa aikin mutum ɗakin da wani yayi bai isan ma wani. Kama naqalahu Zubaidi, kamar da Imamu Zubaidi ya rawaito shi fi Sharh al-Ihya. Ayyib, abin da ke son mu fahimta shine yanzu in da talhisin karatun da mun kai yau, idan ɗa ya yi sadaka ga mahaifi ne ko ya yi sadaka ga mahaifi ne, sadaka tana kai, wannan ijma'an. Idan wanda ba ɗa ya yi ba, shi ma Imamun Nawawi da wani Imamun Nawawi sun yi ijma'in malamai tana isa. Shine magana Izu bin Abdulsalam, shi ma tana nuna tana isa. Amma Sheikh Nasiruddin Albani shi yana da shakku ga wannan ijma'in. Dalilin shakku ne shine na farko, tabbatar da ijma'i yana da wahala, duk da shi bai samu abin da ya warware ijma'in ba, amma tabbatar da ijma'i yana da wahala, na farko kenan. Na biyu, Imamun Nawawi ya sha yayin magana ya ce ijma'i, sai ya je ya bincika ya ga babu ijma'i. Sannan aikin da ba na ba, za mu ci gaba da wannan matsalar gobe. Aikin da ba sadaka ba yana isa, misali kamar kai karatun Qur'ani ko kai kaza ko kai kaza. To wannan shine Ibn Kathir kawo magana Imam Shafi bai isa, haka magana Izzu bin Abdussalam bai isa. Shine Imam Nawawi, Sheikh Nasir Albani yake cewa mafi yawan malamai ma suna akan haka bai isa. Wata kin shi ma akwai saɓani yana isa ko bai isa ko. Irin wannan matsalolin ba irin su ake ce mutum dan bid'a ba don yayi irin kaza ko yayi kaza. Matsaloli ne masu saɓani kwata kwata. Cikin su akwai abin da ya kanta na karatun Qur'ani. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yana ganin karatun Qur'ani yana isa. Ina ganin in ka zo kai karatun Qur'ani ka ce akwai lada ga wani, Ibn Taymiyyah yana ganin yana isa. Saboda haka wannan matsaloli ne masu saɓani. Shi Sheikh Nasir Albani ya ce mafi yawan malamai har da Hanafiya sun ce wannan shi baya isa in ba dai sadaka ba, ita ɗaya ce suka yi ijma'i. Amma abin da ya shahi sauran karatun Qur'ani, mafi yawan malamai suna lada ba ta isa, amma ka san shi ma akwai saɓani. Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam, yana ba da fatawa cewa ana iya karatun Qur'ani ya aika ma mamaci lada. Sai dai wallahu alam, ga dukkan alama wannan mazhabar ta mafi yawan malamai ita tafi, wallahu ta'ala alam. Anan za mu dakata saboda lokaci. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shafe a cikin littafanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Shin ko yana halitta a gare ni in yi alwashin azumi irin na Annabi Dawuda har zuwa sanda Allah ya ɗauki raina, ko kuma in tashi yin aure? Don na taɓa yin na shekara ɗaya, bai zama mini matsala ba, kuma sha'awa ta yi mini yawa. Sannan don Allah, don Allah ina neman addu'a gare ku yan uwa musulmi.
Masha Allah, gaskiya ban baka shawarar kai na har zuwa ƙarshen rayuwarka. Shekara ɗaya, baka san ko shekara 60 za ka yi nan gaba ba. Mun karanta a nan a cikin Sifatu Salati, Abdullahi bin Amr bin al-As da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai mai amarya gida, ya dinga azumi, kullun yana azumi, kullun azumi ya kai, kuma yana qiyamul laili.
Aka kawo ƙara ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifi ne ya je iske yadda yake, matar ta bashi labari. Ya zo ya gama Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka haɗu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga azumi uku a kowane wata. Ya ce inni utiqu akthara min zalika ya Rasulullah, ina iya fiye da haka ya Rasulullah. Ya ce to ka dinga azumi, ya yi ta ƙara mai, ya ce ka dinga 10 cikin wata. Ya ce inni utiqu akthara min zalika ya Rasulullah. Da ya ce mai 10 ne, ya ce inni ajidu quwwa ya Rasulullah, ƙarfi nake ji ya manzo Allah, ina iya yi fiye da haka. Ha aka mai to kai azumi yau ka sha ruwa gobe. Ya ce inni utiqu akthara min zalika ya Rasulullah, ina iya fiye da haka. Annabi ya ce mai la akthara min zalika, babu wanda ya fi wannan. Daga baya dai suka yi ta yi, suka yi ta yi, har yadda an samu Annabi sallallahu wani azumi da ya kai, da ya tsuha sai ce da dai na yadda nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, da na huta, na gaji. To ko kai don kayan na shekara ɗaya yanzu kana jin ƙarfi, kana jin shawa, baka san ko shekara na kakkawa Allah alwashi. In kana iya ka ci gaba da yi, sai da ka gaji ka bari. Amma in kawa Allah alwashi ya zama maka wajibi sai ka cika, kaga ya zama maka akan kanka. Don haka kai alwashi, da alwashin ba abin ƙwarai ba ne, alwashin ba so ne ake ba, alwashin ko kai babu ladan alwashin, amma kai in baka yi cika ba kuma kaga ka samu zunubi. Don haka ina baka shawara kai gurguru ne da kake iya yi, kakka wuce kai yau ka sha ruwa gobe, amma dai kada kai alwashin zaka yi haka. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya kara malam lafiya da tsoron Allah a cikin zuciyarka da mu baki ɗaya.
Amin.
Malam, shin ko ya halatta a yi wa mamaci qul huwallahu da falaki da nasi, ko kuma akwai wata addu'a da tafi a zanka yi mashi bayan sallah?
Ai na ji mu an san wannan karatun ƙarshe ƙarshe ko? Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya na gaba wanda ya ce tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum malam, idan ɗan uwana ya rasu ana zaman gaisuwa sai wani wanda bai fahimci ba a kawo abinci sai a kawo, shin idan mutum ya ci abincin na ya zama haramun?
Ha, ana kawo abinci ai, wa abai kawo abinci? Eh, gidan mamaci ba kawo abinci ko? Baka idan makwabta suka yi abinci suka kawo a ci lafiya lau, ai bismillah a ci, ana ci wadan. Inda ba a ci na gidan mamaci ba a dinga ɗauko abinci ana kawowa. Amma mamaci makwabci shi ma in yayi kamata a kai gidan wanda suka rasu, wanda suka rasu sun shagaltu suna da damuwa ba su yi abinci sai kamata a kai. Amma yau da yawa sadaka ce an kai cikin gida kowa ya ci, sai a yo da ita waje waɗanda ba samu ba in masu zaman ne, amma dai ban ba da shawarar zaman duk da yake akwai saɓani ga matsalar, amma in masu zaman ne sai a yo a ci, in kuma ba zama suka yi ba kawai wani ya zo ne yin gaisuwa a kawo abinci ya ci, wani babu matsala kamar da Imamu Sheikh bin Baz ya faɗi a fito da makaranta satin da ya wuce. Wallahu ta'ala alam.
Tambayoyin su kenan, sai dai kuma akwai kasusuwa da ake sayarwa na rayuwa mai daɗi da kuma halayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Sheikh Abdul Wahab Kano yayi da kuma Sheikh Musa Asadus Sunnah da kuma Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya. Akwai kuma walimar auren malam da aka yi insha Allah suna nan waje, duk wanda ke buƙata sai ya je ya siya. Sai kuma 'yan kwamiti na shara, Allah an ce bayan wannan karatu an ƙara sallah za a ɗan zauna na ɗan mintuttuka kaɗan. Malam ta ce a tunatar da kai batun abin Malam Abdulrahman.
Eh, akwai Malam Abdulrahman da muke nan tare da shi, kowa ya san Malam Abdulrahman kuma bayi da lafiya. Don haka muna buƙatar jama'a su mai addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa rashin lafiya ta kafara ne. Malam Abdulrahman sananne ne gare mu duka, duk wanda ya tashi harkar addini ya san shi, tare da shi ake yi. Sannan akwai rashe-rashe da aka yi wannan satin, cikin su akwai abokina wanda muka karatu da shi aji ɗaya, muka yi karatu da shi kuma gwagwaro bakin inda yake yana ƙoƙarin da'awa. Na sai na kanta da sifatu salatin nabi, hannan unguwa ya kanta da sifatu salatin nabi da Ahkamul Jana'iz, amma kanta da shi Malam Abdulrahman ya assasa shi ma Allah ya mai rasuwa a satin cikin wannan satin da muke ciki. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi da shi da sauran rashe-rashen da aka yi duka, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya karɓi bakuncin su. Idan tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.